Alhaji Sani Musa Danja, wanda aka fi sani da Sani Danja, na ɗaya daga cikin shahararrun jarumai a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, kuma tsohon miji ga shahararriyar jarumar shirya fina-finan, wato Mansura Isa, wanda aka fi sanin su a duniyar aure kuma tare da shan soyayya irin ta gidan aure tsakanin jaruma Mansura Isa da kuma jarumi Sani Danja, wanda suka yi aure a shekarun baya, shekaru aru-aru, wanda ake ganin cewa har sun kai matakin haifar 'yan mata, 'ya'yan ma har da budurwa wacce ake ganin cewa idan za a yi mata aure ta fuskar addinin Musulunci, lallai za ta je gidan mijinta ta zauna daram. Wanda a yanzu jarumi Sani Danjan da kuma jaruma Mansura Isa, wanda dukansu jigo ne kuma masu faɗa ne a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, a yanzu haka ba sa tare a matsayin ma'aurata. Tun bayan wani dalili ɓoyayye da jarumi Sani Danjan da kuma jaruma Mansura Isa da suka ɓoye bisa rabuwar tasu, wanda al'umma da dama a baya sun so su ji dalilin rabuwar tasu tare da musu addu'ar Allah ya sa su koma a matsayin ma'aurata, domin kuwa jama'a da dama suna ganin sha'awa kuma da girmama soyayyar jarumi Sani Danja da kuma jaruma Mansura Isa. Jaruma Mansura Isa, wanda aka santa a fagen nuna wa masoyin nata, wato Sani Musa Danja, soyayya, inda ba a taɓa jin kansu ko ɗuriyarsu a duniyar faɗa da miji ba, ko kuma a ji jaruma Mansura Isa ta yi yaji zuwa gidansu, duba da yadda suke gudanar da soyayyarsu ba dare ba rana tare da kulawa da kuma soyayya ga 'ya'yan da suka haifa. Kwatsam rana tsaka aka tsinkayi jaruma Mansura Isa tana bayyana cewa lallai ta rabu da tsohon mijin nata, wato jarumi Alhaji Sani Musa Danja, wanda aka fi sani da Sani Danja. Sani Danja guda daga cikin manyan shahararrun a masana'antar shirya fina-finan, wanda a da shine lamba biyu, wanda daga Sarki Ali Nuhu na Kannywood ɗin sai Sani Danja, wanda ake ganin su ne suke gogayya da juna a matsayin manyan jarumai. Sai dai tun bayan da Sani Musa Danja ya shiga harkokin siyasa, yake ganin cewa harkokin siyasa sun fiye mai harkokinsa na shirya fina-finai, inda wasu suke ganin cewa duk matakin da zai je fim ɗin ne ya kai shi, bai kamata a ce ya bar tsohuwar sana'arsa ta fim ba. Sani Danja, wanda a wannan lokaci ake ganin cewa ya fi kowane jarumi masoya a wannan matakin, duba da yadda yake kyakkyawa sannan kuma yake kan dawansa a wannan lokaci. Sani Danjan, wanda ya kasance ɗan gaye ne, wanda mutane mata da dama sukan kai mai bara a da nuna soyayya, amma Sani Musa Danjan ya ƙememe ya zaɓo jaruma Mansura Isa duba da kusancinsu, kuma kusan 'yan unguwa ɗaya ne, yare ɗaya. Da haka Sani Musa Danjan ya ci alwashin zama da ita har ƙarshen rayuwarta kamar yadda suka alƙawarta juna. Sai dai masu iya magana sun ce kana taka ne Allah na tashi, amma ta Allah ita ce daidai. Kwatsam kawai sai aka ji rabuwar jarumi Sani Danjan da kuma jaruma Mansura Isar, inda da kanta ne take bayyana hakan a kafafen sada zumunta, musamman ma a shafinta na TikTok. Inda da dama al'umma ba su ji daɗin rabuwar Sani Danja da Mansura Isa ba, inda kawai ɓangaren Mansura Isa aka dinga ji tana amo tana bayyana rabuwar tasu da tsohon mijin nata Alhaji Sani Musa Danja, wanda har kawo yanzu Alhaji Sani Musa Danja bai faɗi dalilin rabuwa ba, kuma bai ce komai ko da a shafinsa na sada zumunta ba, inda kawai ci gaba da al'amuransa. Amma dai kawai abin da ya sani shine baya tare da matarsa. Sai dai a wasu lokuta da dama akan kalli jaruma Mansura Isa da kuma Sani Danjan suna mu'amalantar juna ta fuskar zumunci da shawarwari da juna. Ko da ita jaruma Mansura Isa a wani fina-finai da take shiryawa, takan gayyaci tsohon mijin nata, wato Sani Musa Danja, ya zo ya bata shawarwari akan harkokinta da kuma yadda ake gudanar da fina-finan. Da a baya-baya akwai wani fim da ita jaruma Mansura Isa ta shirya, wato Fanan, wanda shi tsohon mijin nata Alhaji Sani Musa Danja shine jarumi a wannan fim. Kuma hakan bai nuna ci gaba da gudanar da sana'o'insu ba, bai samu ƙalubale a gudanar da sana'o'insu ba. Sun ci gaba da gudanar da sana'o'insu kamar yadda suka saba, sai dai kawai aure ne babu. Sai dai a kwana-kwanan ne al'umma suka dinga bijiro da maganar cewa ya kamata a ce jarumi Mansura Isa, duba da kyakkyawa a mu'amalar da take tsakanin su har yanzu, ya kamata a ce sun mai da auren nasu ko domin 'ya'yansu, domin kuwa 'ya'yan nasu a daidai wannan lokaci suna buƙatar uwa gare su, kuma suna buƙatar uwa a kusa da su. Jarumi Sani Danja, wanda har kawo yanzu da buƙatuwar al'umma ta isa gare shi, bai ce komai ba. Jarumi Sani Danja, wanda ya mai da hankali akan harkokin siyasarsa da kuma wasu al'amura da suka shafi rayuwarsa. Sai dai ita kanta jaruma Mansura Isa har kawo yanzu ba ƙara jin ɗuriyar ta ba, duk da buƙatuwar da al'umma suka dinga yi da roƙonsu. Dan Allah dan Annabi na su daidaita tsakaninsu su koma gidajen aurensu, domin zaman aure ya fi komai daɗi, musamman ma an ka da wanda kake so. To.
Sai dai wasu suna ganin cewa Mansura Isa ita ta yi dace, ta samu wanda yake son ta take son shi, wato Alhaji Sani Musa Danja, wanda aka fi sani da Sani Danja. Sani Danjan dai wanda shine Sani Danjan wanda shine tsohon hadimin matasa a Najeriya a mulkin shugaba Goodluck Ebele Jonathan, kuma tsohon miji ga jaruma Mansura Isa, wanda a halin yanzu al'umma suke musu fatan kasancewa a tare su dawo su yi zaman su na sunna.